Abdul, ina son ka, ina ƙaunar ka. Kwana biyu ji nake tamkar ina cikin kabari. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Haba masoyiyata. Ya ke tunanin zan iya rayuwa ni ma babu ke? Kin san duk inda kike nema ina nan, ba zan taɓa yin nisa da ke ba saboda ina son ki, ina ƙaunar ki.
Na sani Abdul, ba za su iya raba ni da kai ba. Ko da sun raba ni da kai, na san kana so na, kana ƙaunata, ba za ka iya rabuwa da ni ba.
Ai ba zan taɓa iya rayuwa babu ke ba. Ina son ki Fatima, ina ƙaunar ki. Yadda dan numfashi na tunanin ki nake yi.
Shi yasa da na ambaci sunanka ina cikin damuwa. Sai gashi ka bayyana a tare da ni.
Assalamu alaikum. Aunt Fati. Lafiya ke sumbatu ke kaɗai?
Sambatu nake ne kaɗai? Baka ganin yaya Abdul a tsaye ne, ko gaishe shi ba za ka yi ba?
Ni ban ga kowa ba, ke kaɗai na gani.
Baga.
Akasi, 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 akasi.
Ai mun kusa gama ma ko?
Mama, kin san menene? Mama, wallahi soyayyar Abdul za ta kashe ni.
Subhanallahi. To me ya zafi haka?
Ni dai mama, dan Allah ku bani Abdul, kin ji?
Kar ki damu Bilkisu, kar ki damu, in dai Abdul ne kin same shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama.
Na'am Abdul.
Barka dai.
Barka dai.
Mama, kuma kitso ake miki a ranar nan?
To ai ranar lokacin ta ne, mun ma kusa mun ma gama ma ai.
Ai da kun ɗan je inuwa ko na kaman zai fi.
A'a, bari kawai mu ƙarasa, ai mun gama ma kawai.
To sannu mama.
Ya baka tafi aiki ba kuma?
Eh, yau ai da yake Lahadi, kuma kin san Lahadi ai bana zuwa aiki.
Eh, haka ne kuma, haka ne. To Allah ya taimaka.
Amin amin.
Kamar wasa, kamar mafarki nake. Abin
Allah ya sa mu dace.
To mama, ni bari ta tafi.
Mama, yanzu fa yazo, amma kin juya har zai wuce.
Haba Abdul, ka ɗan zauna mana ai ɗan hira mana.
Mama, akwai wanda yake jira na ne, zan bashi abu tun ɗazu. Shi yasa zan tafi.
To shikenan, kar ka daɗe.
Mama, dan Allah ki bani minti 3 ina zuwa. Kin ji?
Yau ni na ga ikon Allah.
To mama, ina zuwa.
Na ma baki awa ɗaya. Oh! Ikon Allah, 'ya'yan zamani.
Haba kai kuwa, ina farin ciki ka zo, kuma na ga tafiya za ka yi.
Eh, akwai mai jira na ne, shi yasa zan je in same shi.
To shikenan, ba damuwa. Ka san menene? Ka riƙa yin fara'a domin ka fi kyau. Idan ka ɓata rai ba ka yin kyau kwata-kwata.
Bana buƙatar murmushin ne, shi yasa ke gaban yi ba. In lokacin hakan ne ai zan yi.
To shikenan, kar ka damu. Yanzu dai kafin ka dawo me kake so in dafa maka?
Bana buƙatar cin komai. Inda na fita zan je zan ci abinci a can.
To shikenan, ba damuwa, sai ka dawo. Allah Ubangiji ya tsare min kai, sannan ya dawo min da kai lafiya. Ubangiji ya tsola idon duk wata ƴa mace daga gare ka.
Shin menene aibuna? Akasi ne. Ai.
Hankali, rashin farin ciki, kasancewa cikin baƙin ciki. Abdul, zan iya sadaukar da komai don na mallake ka. Abdul, ina son ka, ina ƙaunar ka, kai ne farin cikin rayuwata.
Fatima, da a ce za a bani zaɓi a rayuwata, da na zaɓi kasancewa da ke har abada. Fatima, ina son ki, ina ƙaunar ki. Duk numfashi na tunanin ki nake. Haba Fatima, me yasa za ki kasance cikin damuwa, tashin hankali dan bana kusa da ke? Kin san ina son ki, ina ƙaunar ki, ke kaɗai ce farin cikin rayuwata.
Daga ma nesa in na kalle ita dole sai na yi murmushi. Tana da kyawu tamkar fure.
Abdul, kai fitila ne mai haska cikin zuciyata. Abdul, ina baƙin ciki a ce namiji ne ya raɓe ka balle ƴa mace. Abdul, bana haɗa soyayyarka da kowa, don Allah ka taimaka kar ka haɗa soyayyata da kowa.
Haba Fatima, kenan kina kokwanto akan soyayyar da nake miki. Ina son ki da dukkanin zuciyata, ina ƙaunar ki. Ta yadda bana haɗa son ki da kowace ƴa mace. Fatima, ni da na mallaka miki zuciyata, ya ke tunanin cewa zan iya son wata ƴa mace bayan da zuciya ake soyayya, kuma zuciyar tawa duka na ɗauka na mallaka miki? Ki daina kokwanto akan soyayyar da nake miki.
A'a Abdul, bana kokwanto akan soyayyar da kake min, kawai dai na sake tuna ma ne.
Yanzu har soyayyar ki sai kin tuna min? Haba Fatima, kina kokwanton yadda na ɗauke ki a cikin zuciyata kenan. Kina kokwanton irin tsananin so da ƙaunar da nake miki. Shikenan Fatima, tunda kina kokwanto akan haka, ni wani alƙawari mana. Ni alƙawarin jini. Wannan ƙarfe ne. Zan rubuta sunanki a jikin fatata. Za ki yarda da ni na sani yadda za ki ga jini yana tartsatsuwa rubuce da sunanki. Ƙila za ki tabbatar da irin so da ƙaunar da nake miki.
A'a Abdul, bana ƙaunar a ce ta dalilina wani abu ya same ka. Na yarda da soyayyar da kake min, amma tafiye-tafiyen da kake yi ne kawai bana jin daɗin su.
Haba Fatima, kin manta cewa muna nesa ne da idaniya amma kuma muna kusa da zuciya? Ina Legas amma gaba ɗaya gani nake kamar kina kusa da ni saboda zuciyoyinmu suna a tare. Kuma Fatima, ya na iya yanayin aikina ne a haka. Dole sai na tafi sannan zan je in samu abin da zan rufa ma kaina asiri yau da kullum. Kar ki manta ba kuɗin aure nake haɗawa wanda zan kawo gidanku. Yanzu in ban yi hoɓɓasa na jajirce ba, ta ina zan samu kuɗin da zan kawo gidanku, Fatima?
To shikenan, ina farin cikin da a ce halak kake zuwa nemowa ba haramun ba. Dubi inda iska yake kaɗawa, ganyayyaki sai kaɗawa suke. Abdul, da a ce akwai wata duniya, da na ɗauke ka mun je can. Wannan duniya cike take da ƙalubale da tashin hankali.
Haba Fatima, ya ke tunanin har akwai wata duniyar da za ta fiye mana wannan? Duk tashin hankali da ƙalubalen ba gani ga ki ba. Kar ki manta ina son ki, ina ƙaunar ki, ke kaɗai ce a rayuwata. Ba na jin zan iya haɗa son ki da kowace ƴa mace. A cikin wannan duniyar in na tuna ina da ke sai in samu sukuni da farin ciki a cikin zuciyata. Ni naki ne fa, ke tawa ce ni kaɗai. Ki daina sa kokwanto a ciki.
Abdul kenan. Ba wai ina tunanin haka ba ne. Matan da ke cikin wannan duniyar su ne ƙalubale na a cikin rayuwar nan.
Ba wata macen da za ta iya raba ki da ni. Ba wata macen da za ta iya ƙwace miki ni, naki ne ke kaɗai, ke ma tawa ce insha Allah.
To shikenan, na gode Abdul.
Ya kamata mu samu waje mu zauna.
Idan ana bayani na wata zarta saura.
Fatima. Fatima.
Shigar ta ko da surar.
Fatima. Lafiya tun ɗazu sai magana nake kin yi shiru? Ina ta magana kin manzara ni kuma yanzu na kin firgita, me ke faruwa? Tunanin me yake yi?
Wallahi tunani nake ganin nake ga mu a wata ƙayataccen falo. Abokanka sun rako ka hannunka riƙe da wata ƴar leda. Bayan sun gama abin da za su yi sun tafi, ka buɗe kazan mun fara ci, ka ɗauko wata tsoka za ka sa mun a baki, shikenan ka farkar da ni.
Idan ana bayani na wata zarta saura.
Ko?
Wallahi ni ba zan yarda ba, ka maida ni mafarki na da nake yi.
Kar ki damu Fatima, ai wannan mai sauƙi ne. Ba an farki ba ma zaki a gaske ne, ke dai kawai mu jira lokaci insha Allah, lokaci na zuwa.
Abdul, da Allah ka gaya min wata kalma mai daɗi da za ta sa na kasa tashi daga nan.
Na'am. Fatima, ina son ki, ina ƙaunan ki, ke ce jin daɗin rayuwata. Ina tunanin idan babu ke ba zan iya rayuwa ba. Ina jin ki a cikin zuciyata. Kai da duk numfashi na tunanin ki nake.
Wallahi wannan kalmar tana sawa in ji a duk duniya ba wacce ta yi dacen saurayi kuma za ta yi dacen miji nan gaba irina. Abdul, don Allah kar mu bar nan gun.
Me yasa?
Kawai dai ina so mu kasance tare a nan gun ne.
Fatima, ya za mu yi da yunwa kuma in dare ya za mu yi kenan?
Zan iya zama da kai a nan gun har ƙarshen rayuwata.
A'a, kar ki damu, kin ji in dan wannan ne. Akwai lokacin da za mu kasance tare na har abada ba ma a nan ba. Allah ya tabbatar mana da ran da za mu kasance matsayin miji da mata.
To Allah ya nuna mana lokaci.
Ina so ki furta min nima kalaman soyayya masu daɗi masu faranta rai.
Abdul, ina son ka, ina ƙaunar ka. Ta yadda duk lokacin da zuciyata za ta buga tana bugawa ne tare da sunanka. Lokacin da zan shaƙi numfashi, kowane numfashi idan na shaƙa tana zuwa ne da sunanka. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Ni ma haka, na gode sosai masoyiyata, Allah ya bar mu tare.
Amina. Da Allah ka ɗan riƙa rera min wata waƙar soyayya mai daɗi.
Eh?
Waƙar soyayya.
To shikenan, na ji zan rera, amma tunda dai zuciyoyin mu tare suke tafiya kuma numfashin mu tare yake tafiya da tunanin mu, ina so in na yake min amshi duk da waƙan baki santa ba kuma ba a taɓa rera ta ba.
Baba. Baba, kawo in ja maka.
Balkisu?
Na'am.
Haba, haba Balkisu.
A'a wallahi baba ka kawo in ja.
A'a, tsaya mana Balkisu.
A'a, kawo in ja baba.
Balkisu, aikace-aikacen da kike a gida ya ishe ki.
Wallahi baba ka kawo.
Ke ce shara, ke ce wanki, ke ce girke-girke, kina taimaka mana a gidan nan. Duk wasu abubuwa da ya kamata a cikin gidan nan muna ganin mun san kina yi.
An baba, to idan ban muku ba, wa zan je in mawa? Ai amfanin zaman tare da ku kenan.
Haka ne. Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya cimma burin abin da kike so a rayuwa.
Amin baba.
Allah ya baki miji nagari.
Amin baba.
Allah ya saka miki alkhairi.
Amin baba. Na gode sosai.
Na gode Balkisu.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Me yasa ka kashe wayarka nake ta kiran ka a kashe?
Ni ban kashe wayata ba. La haka ne ko wallahi. Da yake lokacin da na fito gida 2% ne wallahi, ban ma san ta ɗauke ba.
To ƙarfe nawa muka yi da kai zaka zo ƙofar gidanmu?
Ƙarfe 2.
To yanzu fa 2:01.
Yanzu gimbiya ta dan na yi ƙarin minti 1. Kin san yanayi na hanya sai a yi min uzuri ai ko?
To ai ka min asaran minti 1 ne. Ba ka zo tun kafin minti 1 nan da tun ɗazu muna tare.
Dan Allah dan Annabi a yi min afuwa.
A'a wallahi gaskiya sai ka anshi hukuncinka.
To shikenan ranki ya daɗe Hajiya. A shirye nake duk hukuncin da kika ga dama ki mun.
To shikenan, tun daga nan zaka fara tsallen kwaɗo har ƙarshen layin mu.
In dai hakan zai faranta miki rai sanya miki rai ba matsala.
Kai kai sai wasa nake ma wallahi.
Allah na sha da gaske ke da na yi, ni ko da jan ciki kika ce daga nan har ƙarshen layin ku zan yi.
A'a, ka sani zan iya jiran ka a nan har ƙarshen rayuwata muddin ka ce kana zuwa.
Da gaske? Kin ga yadda kika yi min kyau kuwa?
A'a, ka fi ni kyau, tun daga can kallon ka nake kawai dai na ɗan haɗa rai ne saboda ka ɓata min rai.
Nai dace da masoyiya.
Kawai zoliya ta yake, ya zaki ce na fi ki kyau?
A'a wallahi ka fi ni kyau, ni fa kafin na fito na shafa fauda mai. Kai dai na yi kwalliya, kai kuma baka yi ba fa.
To shikenan an yarda haka, ni dai kin min kyau sosai kamar wata zinariya.
Na gode sosai.
Allah ya nuna mana ranar auren mu.
Amin amin.
To shikenan na gode sosai. Yanzu yau dai gashi na zo ƙarfe 2 zuwa 3:30 insha Allah ko ƙarfe 3 kin ga sai in tafi. Yau ba sai na zo dare ba.
A'a, ka bari dai sai dare ka tafi, in ya so sai in raka ka har ƙarshen layi.
A'a ni na isa in kai dare? Haba subhanallah, sai mutane su yi wata fassara daban.
Ai to nan ƙofar gidan.
A jama'a, assalamu alaikum. Sunana Fatima, kuma Fatima a cikin fim ɗin Akasi. Da Allah duk wanda ya gama kallon wannan, da Allah ya danna mana liking, sannan ya mana subscribing, ya danna ya yi comment, ya yi liking dan Allah. Kuma ina albishin sanar da ku akwai wani gasar da muka saka, mutane 10 na farko da za su yi comment, su yi liking, su yi sharing, suna da kyautar ₦10,000 kuma. Idan har kai comment ka faɗi abin da ya ƙunsa episode 1, ka shiga ku yi comment, ku yi liking dan Allah, inda hali ku yi sharing dan Allah. Wallahi na sha wahala a aikin nan, muku kwanan muna aiki, wallahi dan Allah. Wallahi idan ba ku yi ba za ku sani kuka.
Saboda wahalar da na sha a wannan aikin, don Allah ku yi comment, ku yi liking masoya, don soyayyar ku da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don Allah ku yi comment, ku yi share don Allah.
Akasi ne, akasi ne, akasi ne, akasi. Na makance kanki ban ganin komai, na ɗimauce a kanki ban bi komai.
To shikenan, tun daga nan zaka fara tsallen kwaɗo har ƙarshen layin mu.
In dai hakan zai faranta miki rai, sanya miki rai, ba matsala.
Kai kai sai wasa nake ma wallahi.
Allah na sha da gaske ke da na yi, ni ko da jan ciki kika ce daga nan har ƙarshen layin ku zan yi.
A'a, ka sani zan iya jiran ka a nan har ƙarshen rayuwata muddin ka ce kana zuwa.
Da gaske? Kin ga yadda kika yi min kyau kuwa?
A'a, ka fi ni kyau, tun daga can kallon ka nake, kawai dai na ɗan haɗa rai ne saboda ka ɓata min rai.
Na dace da masoyiya.
Kawai zoliya ta ki, ya zaki ce na fi ki kyau?
A'a wala ka fi ni kyau, ni fa kafin na fito na shafa fauda mai. Kai dai na yi kwalliya, kai kuma baka yi ba fa.
To shikenan, an yadda haka, ni dai kin min kyau sosai kamar wata zinariya.
Na gode sosai.
Allah ya nuna mana ranar auren mu.
Amin amin.
To shikenan, na gode sosai. Yanzu yau dai gashi na zo ƙarfe 2 zuwa 3:30 insha Allah, ko ƙarfe 3 kin ga sai in tafi. Yau ba sai na zo dare ba.
A'a, ka bari dai sai dare ka tafi, in ya so sai in raka ka har ƙarshen layi.
A'a, ni na isa in kai dare? Haba subhanallah, sai mutane su yi wata fassara daban.
Ai to nan ƙofar gidan.
Wa alaikum assalam.
Sannu da zuwa yaya.
Yawa sannu. Wannan waye?
Wannan shine saurayina Abdul da nake gaya ma.
Ina wuni?
Na gajiya. Ke, wai me yasa ba kya jin magana ne?
Yaya shine fa.
So nawa zan gaya miki lokacin tsayawa da samari bai ba, karatu zaki.
Yaya wannan.
Akasi, akasi.
Amma da ka fahimci.
Kaga malam, ka wuce kai tafiya ka, yarinyar nan ba aure za ta yi ba yanzu, karatu za ta yi.
Amma
Menene laifi na adanna ce? Menene aibu na adanna ce? Marayu tare.
Wai mutum sai a ce wai dole sai a.
Da ke da wa kuma me ya faru kuma yanzu?
Ba yaya ba ne kawai zai je ya same ni ina tsaye da Abdul zai koro ni ya ce in wuce gida.
Ki yi haƙuri, bari idan ya shigo zan mishi magana.
Yauwa, ki mai magana kam.
Alaikum salam.
Eh. Me yake cewa?
Ni ban ce komai ba.
Dan Allah mai ɗaya, ka tsaya ka saurare ta mana.
Wai ya za a yi wai kamar wannan karaman yarinyar ta dinga kawo min samari ƙofar gida? Karatu aka turo ta ta yi ko tsayawa da samari?
To ai Abdul ɗin aure na zai yi shi.
Me? Ke ki kiyaye ni fa.
Wallahi to ni ba sai in tafi gida sai na yi karatu.
Balle ma yarinyar.
Wai to ana karatu dole ne? Karatu na hana soyayya ne? Shi idan ba soyayya zai yi aure ne?
Dan Allah mai ɗaya, ka dinga kwantar da hankalinka mana, tunda tana son shi yana son ta. Ka bari ka bashi dama ya zo gida mana. A yi auren a wuce gurin mana.
Iyayen mu fa karatu suka turo yarinyar nan ta yi a wajena, ba soyayya ba. Ta bari ko secondary school ta gama mana. Ya za a yi wannan 'yar karaman yarinyar ta dinga kula samari tun yanzu?
To, ni ban da na cewa yanda ka gani.
The MTN number you are trying to call is currently switched off.
Ok, ashe wayarsa ba caji. Da Allah Abdul ka kunna waya, ina son sanin halin da kake ciki. Hello Abdul. Hello Abdul, tun ɗazu nake son sanin halin da kake ciki.
Abdul, yaushe za mu haɗu yanzu? Ina cikin ƙoshin lafiya tunda kana lafiya, Abdul. Gaskiya Abdul, ba zan iya haƙuri haɗuwar mu sai gobe ko jibi ba. Ina son mu haɗu yau. Kai kam ba matsala Abdul, idan na fita zan kira ka. To shikenan. Ina son ka, sai anjima.
Najib! Najib!
Na'am.
Je ka ce ma Fatima ta zo ta ɗauki abincinta.
Salamu alaikum. Aunty Fati. Aunty Fati.
Na'am.
Lafiya na ga yanayin ki ya canza?
Wala babu komai.
Dama anty ce ta ce in ce wai an gama abinci ki zo ki ci.
Ka ce mata na ƙoshi.
Akasi ne. Ai.
Wai ta ce ta ƙoshi.
Ta ƙoshi kuma? To tun da rana me ta ci? Shikenan kuma dan mutum na cikin damuwa ba zai ci abinci ba? Ni bari in je in same ta ne.
Abin takaici. Akasi, akasi, akasi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam. Sannu malam.
Yawa sannu malam.
Da Allah, a nan gidan kake?
Eh.
Ka san Fatima?
Eh, na san ta, yaya ta ce ai.
Ok, ya kace? Dan Allah ka je ka ce Abdul na kiranta.
To ba zan kira ta.
Wai kin ga abin da nake gani kuwa?
Wallahi gashi ko ke ga anti na kina da ƙoƙarin yin chatting ma.
To ya na iya? Me nake yi in na gama abinci a kicin ne in dawo in zo in zauna.
Allah anti, to ki sa baki yaya bani waya na, wallahi ko bacci bana iyawa.
Kar ki damu, insha Allah dama ina da niyyar zan mishi magana.
Anty Fati.
Na'am.
Ba na kiran ki a waje.
Yauwa, alhamdulillah ya zo ma.
Ke ba inda zaki. Kai, tashi mu je in je in gani ko wancan ɗan rainin waya ne.
Ya dan Allah ka.
Ke! Mu je kai.
Anti, kin gani ko? Wallahi yaya baya ƙaunata, kawai baya son gani na a cikin wannan gidan ne.
Ki haƙuri.
Waye ke neman ta?
Ina wuni?
Na gajiya, wai kai ba kai ba ne na ja ma kunne akan yarinyar nan?
Eh, amma dan Allah ka yi haƙuri, wallahi tallahi ina son ta ne, hankali na ne ya tashi saboda tun jiya nake kiran wayarta nake ji a kashe.
Waya, ni na ƙwace shi dan na ga yana raba mata hankali. Kai ba na gaya maka karatu za ta yi ba?
Wallahi ba zan hana ta karatunta ba, soyayyar mu ba za ta hana ta karatu ba, dan Allah ka taimaka kar ka raba mu.
Kaga. Kai zo ka wuce, wuce wuce. Kaga na ja maka kunne baka ji ba ko? Bar ƙofar gidan nan ko maka ihu barawo.
Menene aibuna dan na ce marayu tare?
Bai na yarinyar nan?
Ta shiga ciki.
Ka je kira mu ita.
A jama'a, assalamu alaikum, sunana Fatima kuma Fatima a cikin fim ɗin Akasi. Da Allah duk wanda ya gama kallon wannan, da Allah ya danna mana like, sannan ya mana subscribing, ya danna ya yi comment, ya yi liking dan Allah. Kuma ina albishin sanar da ku akwai wani gasar da muka saka. Mutane 10 na farko da za su yi comment, su yi liking, su yi sharing suna da kyautar ₦10,000 kuma. Idan har kai comment ka faɗi abin da ya ƙunsa episode 1, ka ku yi comment, ku yi liking dan Allah, inda hali ku yi sharing dan Allah. Wallahi na sha wahala a aikin nan, muka kwana muna aiki wallahi dan Allah. Wallahi idan ba ku yi ba za ku sa ni kuka saboda wahalar da na sha a wannan aikin. Dan Allah ku yi comment, ku yi liking masoya dan soyayyar ku da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ku yi comment, ku yi sharing dan Allah.
Akasi ne.
Akasi ne, akasi ne, akasi. Na makance kanki ban ganin komai, na ɗimauce a kanki ban bi komai.